Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Shi yasa ni duk ƴaƴana, ni alhamdulillah, ni bana sawa kowa daga cikin ƴaƴana laƙabi. Sunanki shine laƙabinki. Kuma ƴaƴana ni dukkansu a gidan manzon Allah sallama da gidajen sahabbai na ɗauko duka ƴaƴana mata, alhamdulillah. Yanzu na san wannan sai sun yanke sun faɗa. ‘Yata ta mace ta farko sunanta Aisha, kuma da wannan sunan nake kiranta, so da ina tuna matar manzan Allah sallama da yadda nake girmama ta, Nana Aisha. Sannan kuma ina tuna kakata wadda ni a hannunta na girma, mahaifiyar babana, sunanta Aisha. To haka duk lokacin da naga wannan yattawa sai na tuna da wannan, sai in ga kamar in ta mun laifi zan ɓata rai, sai in tuna da darajar Nana Aisha sai in barta. Ai shine amfanin sa babban sunan, sai ga kana jin kunya kunyan yarka. Yata ta biyu daga cikin mata Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas dan Malik. Yata ta uku daga cikin mata Ummu Aiman, bai wannan ta gidan manzan Allah sallallahu wanda ya aurar da ita wa Zaid. Yata ta uku daga cikin mata Ummu Ruman, mahaifiyar Nana Aisha. Yata ta biyar daga cikin mata Ummu Sharik, ɗaya daga cikin matan nan da suka yi hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo aka ga wani abun mamaki na karama da Allah ya mata, wadda ya sa Allah ya sauko mata da ruwa daga tsakiyar rana. Kafiran da suke tare da ita suka zo suka ganta da shi. ‘Yata ta bakwai, ta shida daga cikin mata wadda ita Allah mata rasuwa, ita ce Ummu Ma'bad. Ita ce wadda ta rasu shekara 3 da suka wuce ko shekara 2. ‘Yata ta bakwai daga cikin mata Ummu Qais. ‘Yata ta takwas daga cikin mata, ƙwarai in ta gaya muku su, Ummu Kulthum, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yata ta tara daga cikin mata Ummu Habiba, ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ‘ya'yana mata. ‘Ya'yana maza kuma guda uku, da Abdurrahim da Abdallah da Ja'far. Sai yanzu na samu Abdurrahman. ‘Ya'yana 12 yanzu alhamdulillah da suke da rai, maza uku mata tara. Amma ni duka ni daga cikin sahabbai, don na san iya ‘ya'yana ba zan iya ƙure sahabban balle ma in fita. Saboda in sunaye kake so masu daɗi akwai su a cikin sahabbai, iya buƙatar ka ka gama. Da kuma cikin annabawa duk ba a gama ba ku zo kuna nemo sunaye